Allah yake tambaya cewa shin mu 'yan adam za mu yi zaton Allah zai ƙyale mu kawai dan ɗaya mun ce mun yi imani? To cikin irin wannan jarabawa ta Ubangiji muke matsayin mu na masu imani a cikin wannan gari da wannan jiha da sauran sassa na wannan ƙasa, na abin da ya faru a cikin wannan gari. Muka yi rashin ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, kuma wasu 'yan uwanmu suna cikin wani yanayi na wannan jarabawa. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ta, ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya. A lokacin da abin ya faru, mai gidanmu His Excellency Governor baya Najeriya, baya ma kusa da Afirka. To yau ya sauka daga airport sai wannan gida, ko cikin garin Gusau ba mu tsaya ba. Allah ya ba mu haƙurin wannan, Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. A kafin in gabatar da mai girma gwamna, zan so mai ba gwamna shawara akan lamarin addini, Sheikh Al-Mufti, minti 2 da Allah ya ce abu ɗaya ko biyu kafin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Mai daraja gabna, mai daraja mataimakin gabna, sakataren gwamnatin jihar Zamfara da dukkan 'yan tawagar mai daraja gabna, mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu da dukkan 'yan tawagar masarautarka, muna farin cikin yi muku sallama. Salamun min Allah alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Mai martaba, babu shakka kana cikin waɗanda Allah ta'ala ya zaɓa ya yi musu ni'ima, kuma Allah ya musu jarabawa. Domin abin da yake faruwa wanda ya kawo mu jaji a nan ya faru gare ka, kuma wannan yana nuni ga cewa duk wanda Allah ya wa jarabawa to Allah yana so nai da ni'ima. Annabi alaihi salatu wassalam an tambaye shi su waye Allah ke wa jarabawa, sai ce annabawa. Sannan suwa? Sai ce summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum bil imani. Sannan waɗanda suke bin su da imani da kwatantawa da riƙo ga Allah. Shi yasa ma Allah ta'ala yayi alƙawari cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Allah ya tabbatar da cewa zai yi muna ibtila'at, zai muna jarabobi na rashi, mu rasa rayuka, mu rasa dukiyoyi, mu rasa dukkan ni'imomi. Amma ƙarshe mai Allah ya ce wa bashir sabiri, ya Rasulullahi kawa masu haƙuri bushara. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan Allah ya jarabce su da wata musiba to za su ce daman daga Allah muke kuma gare sa za mu koma. Ma'ana za su fawwala komai ga Allah. Wannan jarabawa da Allah ya kawo muna, muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu cikin masu haƙuri. Yadda Allah yake jinjina da masu haƙuri, yana cewa inna Allah ma'as sabirin. Babu wata sifa wadda Allah ya haɗa kai ne da masu ita sai shine masu haƙuri. Can kuma yake cewa wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri. Mai martaba da kai da masarautarka, muna roƙon Allah ya ƙara muku haƙuri, Allah ya ƙara muku juriya. Wannan jarabawa Allah ka sa mu canyi ta, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ya kare mu da mutuncinmu. Waɗanda suke hannun 'yan bindiga a yanzu, Allah ka musu mafita. Waɗanda Allah ya ƙaddara musu yin shahada, Allah ka tabbatar da shahadar su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi.
Mai girma gwamna ya ce za a yi addu'a ta musamman bancin ya gama jawabinsa. So Liman Hayatu Lawal ya zama cikin shiri. Yanzu zan gabatar da abin magana ga mai girma gwamna ya isar da ta'aziyarsa. Daga bisani a yi wannan addu'a ta musamman wadda mai girma gwamna ya ba da umarnin a yi, a nemi taimakon Allah a cikin wannan lamari da jarabawa da muke ciki. Da wannan nake gayyatar mai girma gwamna Dauda Lawal domin wannan jaje.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda ake gani, yanzu nan na shigo Gusau, kuma daga airport na shigo wannan gari. La'akari ga abin da ya faru a lokacin da bana Najeriya, sai yau da safe na dawo. Wannan abubuwa ne da muke fuskanta a wannan jiha tamu, kuma na imani jarabawa ce daga Ubangiji, kuma insha Allah za mu ci wannan jarabawa. Na zo ne musamman ga mai martaba don in jajanta mana baki ɗaya bisa ga abin da ya faru da waɗansu sun rasa rayukansu, wasu kuma har yanzu suna hannun 'yan ta'adda. Da fatan wanda suka rasu Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa sun yi shahada. Wanda kuma ke hannun wani azzalumai, Ubangiji Allah ka kuɓutar mana da su. Allah ka kare mu, Allah ka kawo mana sauƙi a wannan jiha tamu. Muna nan muna magaya ma Allah matsalolinmu, kuma na imani Allah zai ba mu nasara akan wannan mutane insha Allah. A ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri, wallahi ba zaune muke ba. Duk abin da ya kamata mu yi na kawo tsaro a wannan jiha, wallahi muna kai. Amma Allah shi ya san daidai, kuma zai mana maganin wa'annan mutane insha Allah. Saboda haka ina ƙara ba mu haƙuri, kuma ina jajanta mana baki ɗaya da fatan Allah ya sa mu ci wannan jarabawa. Assalamu alaikum.
To Allah ya taimake mu a cikin wannan lamari, mai girma gwamna. Da wannan zan gayyaci babban limamin wannan gari, liman. Eh, haka tabbas, mai martaba, tuba nake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Mai daraja gwamna, mai daraja mataimakin gwamna, manyan jami'an gwamnati, malamai, uwayen ƙasa da ke tare da mu. Waɗanda suka rako mai daraja gwamna gaba ɗayan ku, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba da wannan dama, kuma da ya ba mu shugaba mai kulawa akan al'amuran da ya shahi wanda Allah ya ba shi mulki kansu. A matsayina a cikin masarautar jihar Zamfara, ina sanar da duk abubuwan da ake faɗi tashi, abubuwan da su shafi mulki, abubuwan da su shafi tsaro, da sauran abubuwa na ilimi, lafiya da sauran abubuwa. Saboda muna ganin irin abubuwan da ake na tsaye tashi da yin aiki daidai da abin da zamani ke kawowa, kuma muna yabawa da abin da gwamna ke yi. Dawowa ga wannan abin da ya kawo mai daraja gwamna wannan wurin, tun da wannan abin ya faru, al'umma da ke gani na shaida ne, duk abin da aka yi tare muka yi da mai girma mataimakin gwamna. Kuma mun yi mitin kala-kala a ofishinsa tare da manyan jami'an tsaro, wanda yake duk abin da ake cikin daraja gwamna ana sanar da shi. Kuma daraja gwamna shi ya ba da dama ya wasu tafiye-tafiye cikin neman wasu mutane da kuma irin inda muke tsammanin za a iya taimakawa ita wannan matsalar ita kanta. Saboda tsari Allah dole ne mu yaba ma daraja gwamna da jami'ansa, da fatan Allah ya saka musu alheri. Kamar yadda ya ce, wani abin jarabawa ce, kuma insha Allah za mu ci ta. Insha Allah za mu ci ta. Kuma ana bin hanyoyi wani ke muna kyautata zaton insha Allah kwana 2, kwana 3 ɗin nan, Allah ya so, Allah zai nuna mafita ga al'amarin nan. Yanzu gwamna, muna ƙara godiya.
Allah ya saka maka da alheri. Ba kai wata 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 da saukarka ka zo ka same mu wannan masarauta. Ina godiya ƙwarai. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya sa a ga mulkin nan lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, yanzu kuma zan gayyaci mai girma Liman Hayatu Lawal domin ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka maɗaukaka. Ba da mai daraja gwamna, Allah karɓa mana ita. Kamar rubuci abin da ya roƙa, Allah shi karɓa mana shi. Da addu'an mai martaba, Allah shi karɓa ta. Sananne ne addu'an matafiya karɓa ta. Allah karɓa mana addu'ar gata mai daraja gwamna da abin da za mu ƙara roƙawa. Wannan ta'aziyya da ya zo da jaji shi da tawagar shi sun ka zo lafiya, Allah shi su koma lafiya. Allah shi ba su ladar da a cikin shi, ba mu ladar da a cikin ta. Allah, waɗanda ba ina ka sun ka fati ta wannan ibtila'i, Allah ka kansu. Ciyaman ɗinmu da aga hannunsu, Allah ka mai kai mana shi saliman gani. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa a'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa a'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa a'udhu bika min shururihim. Karanta Fatiha ta fata. Allah karɓa du'a'i. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Allah, muna roƙonka bi hurmati fatihatul kitab, don son ka ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Al'amuran mai daraja gwamna na tsaro da sauran al'amuran shi, Allah ka taimake shi, Allah ka ba shi nasara. Bi hurmati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
To, muna godiya. Da Allah, tawagar da muke tafe da ita na motoci za su ɗan matsa gaba kaɗan, za a nuna musu inda za su tsaya. Kada motar da ta shiga banda ta mai girma gwamna. Kada motar da ta shiga nan inda zai shiga gaba banda ta mai girma gwamna. A umarnin da aka ce a sanar da mutane kenan. Muna godiya, mai martaba. Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya fito mana.